Muna tare da Honorable Bello Muhammad Mazawaje, shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara, kana ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas. A barka da zuwa cikin wannan shirin.
Barkan mu dai.
To Honorable, gashi yau kun kammale zango na farko a wannan majalisa ta bakwai mai albarka. Kamar waɗanne nasarori kuka samu wurin gabatar da ayyukan ku tun daga farko har ya zuwa yau?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, gaskiya mun samu babu adadi a cikin wannan zangon na wannan karo na majalisa wanda babu adadi. Alhamdulillahi, ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu na farko dai, a ƙa'ida ta majalisa dama ana so ya kasance ku kai ko ko in ce ku yi reaching target ɗin da na zaman da ake so ku yi a wannan zangon. Ana so a yi zama aƙalla 180. To mu har mun wuce 180, mun kai 182. Alhamdulillahi, wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba a gare mu baki ɗayan mu. Sannan kuma an yi ƙudure-ƙudure waɗanda ba su da adadi na ɓangaren gwamnati wanda take kawo mana mu yi domin a taimaki al'ummar jihar Zamfara, ko kuma in ce domin a saita jihar Zamfara bisa ga cikin kwamacalar da muka samu ita wannan jiha take ciki. To gaskiya mai daraja gwamna ya ƙirƙiro da abubuwa sosai wanda za a taimaki al'ummar jihar Zamfara sosai. Za mu iya gani a zahirance, muna ganin wasu a zahirance ana yi, sannan wasu ɗin ma ana nan ana kan aiki a kansu, za a fidda su ba da daɗewa ba. Wannan ba ƙaramin abin a zo a gani ne ba kuma abin a yaba. A kasancewa ita wannan gwamnatin ta san abin da ya dace ta yi ma al'umma domin nuna adalci da kuma godiya ga al'ummar jihar Zamfara ga irin rawar da suka taka kafin kafuwa ita wannan gwamnati. Ɗaya daga cikin ƙudure-ƙuduren da aka kawo mana a lokacin nan waɗanda muka tabbatar da mun yi su cikin gaugawa domin al'ummar jihar Zamfara su amfana, akwai ɗaya daga cikinsu kamar ƙirƙiro da ita wannan ma'aikata ta Zayosef wadda take kula da harkan datti, share-share na jihar Zamfara baki ɗaya. Wannan ma'aikata an ɗauki samari dubbai a cikinta, ba don komi ba don a rage raɗaɗin rashin aiki ga matasa, sannan kuma ya kasance Zamfara ta dawo a tsaftace, ta kasance cikin jihohin da suke da tsafta ga a cikin jihohin da ke gare mu na muhalli baki ɗaya. Wannan ba ƙaramin abin a zo a gani ba ne ba gaskiya. Kowane wata ana biyan yara kamar yadda ya dace. Wannan abu ne mai kyawu domin kuwa gaskiya ya rage raɗaɗin rashin aikin yi ga matasan da ke gare mu a jihar Zamfara baki ɗaya. Sannan kuma kwanaki mun yi passing ɗin wani bill shi ma kan shi na harkan zafa, wanda tun lokacin Yarima gaskiya aka yi amfani da wannan ma'aikatar ta zafa wadda take taimakon al'umma da ba su tallafi da kuma bashi haka idan ma'aikaci yana buƙata da sauransu da makamancin wannan domin rage wasu raɗaɗi. A wannan ma'aikatar mun dawo da ita, mun gyara shi wannan bill ɗin domin shi mai daraja gwamna yana ƙoƙarin ganin cewa ya yi abin da ya dace domin al'ummar jihar Zamfara su samu sauƙin tafiyar da al'amuransu. Ita wannan ma'aikatar tana ɗaya daga cikin ma'aikatun da take ba da basussuka haka idan ma'aikaci yana buƙata na abinci ko mashin ko kuma mota da sauransu da makamancin wannan. Domin ta wannan gehen ne kawai za ka ga ma'aikaci wani ya mallaki abin hawa, mashin ko mota. Amma in ba haka ba misali, to za ka ga wani har ya gama rayuwarshi ta aiki baki ɗaya ba zai samu abin hawa ba. Amma shi ya sa shi mai daraja gwamna ya ga ya dace a taso da ita wannan ma'aikata ɗin domin a ci gaba da ba da waɗannan tallafin ga su ma'aikata domin su mallaki abin hawa, wasu jari da sauransu da makamancin wannan. Wannan abu ne mai kyawu, yana ɗaya daga cikin abin da zai sa gaskiya ma'aikata su ma su samu ɗan sauƙin rayuwa. Sannan kuma akwai wannan ma'aikata ta environmental, ita ma a gaskiya mun yi passing bill ɗin, shi ma kan shi An ƙirƙiro shi ne, an yi shi, akwai shi dama, amma yanzu an ƙirƙiro shi.
Gyaran fuska.
Aka yi mai gyaran fuska haka saboda wasu abubuwa da muka ga sun dace, za su yi daidai ga yanayin da muke ciki yanzu da kuma al'ummar jihar Zamfara, domin samun sauƙin rayuwa da gudanar da ayyuka na ita wannan ma'aikatar. Shi ma kan shi mun yi shi da sauransu da makamancin wannan. Sannan akwai wannan bill ɗin da muka yi passing shi tun farko farko ma muka yi shi na Security Trust Fund, wanda kowa ya san halin da jihar Zamfara take ciki a yanzu. Muna da yar damuwa ta matsalar tsaro. Shi yasa tun tashin farko yana ɗaya daga cikin bill na farko wanda muka yi passing domin a samu tallafi ko a ajiye kuɗaɗen da za a siyo makamai da kula da harkar tsaro da yake rashin tsaro da yake damun mu a jihar Zamfara. Wannan ita ma ba ƙaramin babban ma'aikata ce sosai, kuma tana da rawar da take takawa sosai na ganin cewa sun ba da gudunmawa na ganin an ɗauki mataki sosai akan harkan rashin tsaron da yake damun mu a jihar Zamfara. An yi ƙirƙiro da wannan ma'aikatan ne kasancewa shi mai daraja gwamna ya ɗauki alƙawura na ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsalar da take damun mu sosai. Ita ma kan shi ma'aikatar har ta fara aiki, ana ta ƙoƙarin yin waɗannan abubuwan domin a samu a kai ƙarshen wannan matsalar da ke damun ba. Sannan mun hidda shi ma kan shi bill kuma an kai ƙarshen shi, shi ma har an fara aiki na askarawa wanda kowa ya sani. An ba askarawa training daga kowace local government, har ma an sake su duka, kowa ya koma local government, ana kan yaƙan 'yan ta'adda. Shi ma kan shi wannan bill ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda muka yi passing nashi da gaggawa domin a samu a kai ƙarshen matsalolin wannan rashin tsaron da ke damun ba. Mai daraja gwamna ya ƙirƙiro da wannan bill ɗin ne aka yau su kuma waɗannan askarawan domin a samu a kai duk ƙarshen wannan matsalar. Kun ga idan muka yi la'akari da duka yawanci abubuwan baki ɗaya, mai daraja gwamna hankalin shi ya rajafa wajen ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsalar, kuma yana kan ɗaukan mataki, ya ɗauki mataki daga baya, sannan still ɗin ma yanzu yana kan ɗaukan matakin na ganin cewa an kai ƙarshen waɗannan matsalolin rashin tsaron da yake damun mu. Sannan kuma akwai shi ma kan shi bill na zakat wanda muka yi passing a kwanaki na ita wannan zakat ɗin. Mun ɗan yi, akwai bill ɗin tun inda aka hito, to yanzu kuma an dawo da shi wannan bill ɗin, aka ɗan yi mai garan bawul haka, aka gyaggyara domin shi zai taimaki, zai ƙara taimakon al'ummar jihar Zamfara, musamman ma waɗanda suke da ɗan rauni a jihar Zamfara, domin tallafa musu. Idan aka karɓo wannan zakka ɗin baki ɗaya, yawanci akan nemi waɗanda ba su da abincin da za su ci gobe ko jibi haka, ana ɗauka a rarraba musu domin su samu sauƙin rayuwa. Kasancewar matsalar da take damun rashin tsaro, wasu sun rasa iyayensu, wasu ƙanne, wasu kuma uwaye mata da maza duka. To sai ana amfani da wannan, koko za a yi amfani da wannan damar yanzu a samu ita wannan zakar idan an ansa a riƙa kai ma su waɗannan marasa ƙarfin marayu a ba su domin su samu sauƙin rayuwa. Sannan kuma a bancin wannan akwai ƙuduri wanda ni kaina na yi shi na gyaran NYSC camp wanda yake garin Tsafe. Shi ma kan shi idan muka duba, koko in ce duk wanda yake garin Tsafe koko wanda ma yake wucewa zai ga irin gyaran da aka yi ma shi wannan NYSC camp ɗin. Kamar yadda ya kamata an gyara shi, an yi duk abin da ya kamata a yi mai domin su masu bautar ƙasa, corpers kenan, su samu su ɗan samu sauƙin shige da fita a Ko kuma hidimar ƙasa, eh, yawwa, eh.
Ko kuma hidimar ƙasa.
Sannan kuma kwanaki na yi ƙuduri duk a cikin damuwar da muka yi na ganin cewa muna so a ga an samu zaman lafiya a jihar Zamfara baki ɗaya. Na yi ƙuduri na Tsafe ta Gabas, a nan cikin garin Tsafe, a samar musu ƙarin sansanin sojoji a garin Tsafe domin su kare al'ummar jihar garin Tsafe da kuma kewaye baki ɗaya, a kasancewa muna riƙa samun attack, suna 'yan ta'adda suna shigowa suna yi ma mutane ɗaukar ɗauki ɗaiɗai, wasu kuma suna kashewa. To shi yasa na yi wannan ƙuduri na ganin cewa a A samu muna ƙarin sansanin sojoji a garin Tsafe domin a samu sauƙin shigowar 'yan ta'adda a garin Tsafe. Sannan na yi ƙuduri na a gyara boreholes wanda ke gare mu a jihar Zamfara ma baki ɗaya. A kasancewar muna da boreholes da yawa waɗanda aka yi tun shekarun baya, to wasu sun samu matsala, gaskiya ba su aiki. To shi yasa na ga ya dace kahin a samu ƙudurin da shi mai daraja gwamna yake da shi na kowace local government, sannan kuma kowace mazaɓa da muke da ita ko ni nisanta, insha Allahu mai daraja gwamna yana da tsari wanda yake da shi na ganin cewa an kai ruwan famfo, sun riƙa samun ruwan famfo cikin sauƙi. To sai na ga kafin a kai ga wannan gaba ɗin, ya kamata a ce tsofaffin boreholes ɗin da ke garin mu a ƙauyuka da cikin magaruruwa baki ɗaya, gwamnati ta hanzarta ta ɗauki mataki domin gyara su, saboda al'umma da ke gare mu na jihar Zamfara baki ɗaya su samu sauƙin samun ruwa kafin wancan general gyara ya ƙaraso insha Allahu. Sannan kuma akwai ƙudurin da na yi kwanaki ko in ce watannin baya na ya kamata a ce a ɗauki malaman makaranta wanda suke cikin garuruwa ko in ce ƙauyukan da ke gare mu.
Mazauna gida.
Mazauna gida. Eh, kamar misali yanzu in yi misali da 'Yan Warin Daji, can wata mazaɓa ce wadda take ƙarƙashina. To secondary school ɗin da ke gare mu a can da kuma a primary school ɗin da ke gare mu, sai ya kasance rashin tsaro. Muna da malamai waɗanda suke a cikin garin Tsafe, amma saboda rashin tsaron da yake damun mu yanzu, malami bai iya zuwa ya tashi ya tafi 'Yan Warin Daji ko kuma Ɗauki ko Hayan Alhaji da sauransu da makamanci wannan, saboda matsalar tsaron da take damun mu. Sai na ga ya kamata in yi wannan ƙuduri ɗin na a ɗauki al'umma waɗanda suke mazauna a cikin wannan ƙauyuka ɗin ko cikin waɗannan mazaɓu ɗin domin su samu su riƙa taimaka ma ƙannenmu da suke karatu a wannan ɓangaren. Domin idan aka yi haka, ina ga aƙalla at least za a haɓako da shi harkan ilimi da muke da shi. A saɓanin yanzu babu ƙarancin, babu malaman da suke karantar da yara a waɗannan secondary school ɗin da ke gare mu ko primary school ɗin ke gare mu. To an yi wannan ƙudurin kuma har an ba da gaskiya approval na ɗaukar waɗannan ma'aikata ɗin. To kun ga wannan abu ne mai kyawu sosai, domin yanzu idan aka yi haka za a ɗauki malamai su riƙa karantar da su yaran da ke gare mu a waɗannan garuruwa waɗanda suke can ƙauyukan mu insha Allahu. Sannan kuma akwai ƙuduri da na yi na ɗaukan malaman makaranta, shi ma the same kamar irin wannan ne, ɗaukan malaman ma'aikatan lafiya. Eh, muna da asibitota sosai waɗanda suke ƙauyuka. To sai na zauna na yi tunani, na ce to yanzu wannan matsalar da take damun mu, ai ya kamata a ce gaskiya a samu mazauna gari waɗanda suka karanci harkar lafiya. Akwai waɗanda suka yi digiri, akwai waɗanda suka yi School of Nursing, akwai waɗanda suka yi health technology. Duka idan muka ɗauke su mazauna can, to za su taimaka wa marasa lafiya waɗanda suke a can ƙauyukan idan aka kawo marasa lafiya a waɗannan asibitotan da ke gare mu da cikin ƙauyukan. Shi ma kan shi ana nan ana kan shirye-shiryen, ba da daɗewa ba insha Allahu za a ɗauki ma'aikata ɗin na ɓangaren lafiya. Sannan akwai ƙuduri kuma wanda na yi na kasuwar Tsafe. Shi ma kan shi gaskiya Allah ya taimake mu, wannan kasuwar Tsafe ɗin ta riga ta shiga cikin budget. Ita ma kanta nan ba da daɗewa ba insha Allahu za a zo a fara gina ita a wannan kasuwa ɗin. Sannan bancin shi akwai kuma ƙuduri wanda na yi na gina, ko in ce gina ita hanyar 'Yan Kuzo, wadda ta tashi daga nan Tsafe ta tafi 'Yan Kuzo, Hayan Alhaji, sannan ta wuce 'Yan Warin Daji da Ɗauki da kuma Cediya, ta ɓullo a 'Yan Doton Daji. To duka mazaɓan da nake wakilta baki ɗaya wannan hanyar ta ƙunshe su, tana da kilomita 94. Ita ma kanta ta shiga cikin budget, insha Allahu ba daɗewa ba za a zo mu fara wannan aikin kamar yadda yake kan tsari ɗin insha Allahu. Sannan ita kanta akwai masarautar Tsafe. Ita ma kanta gaskiya ta samu gyaran masarautar Tsafe, ta shiga cikin budget. Ana nan ana kan zanen, ana kan rubuce-rubuce, a rubuta bill of quantity ɗin kamar yadda yake kan tsari ɗin insha Allahu.
Ba daɗewa ba ita ma kanta za a zo a rushe masarautar Tsafe, a zo a fara gina ta ginin zamani, a su ma al'ummar Tsafe su shiga tsara kamar yadda sauran masarautu aka gyara su na cikin jihar Zamfara. To ɗaya daga cikin abubuwan da muke ta kai kenan domin ganin mun yi ma al'ummar jihar Zamfara gaskiya abin da ya dace, ko in ce ɗaya daga cikin abubuwan da muka kawo kenan. Da yake abubuwan gaskiya suna da yawa sosai irin ƙudure-ƙuduren da muka yi, to shi ya duk waɗannan abubuwan mun yi su ne domin amfanar al'ummar jihar Zamfara.
To gashi wanga zango da ya kai ƙarshe, akwai wani saƙo ga al'umma musamman yankin da ka fito?
To saƙon da nake da shi ga yankin da na fito, ina mai neman su da su ci gaba da taya mu da addu'a, domin addu'a ita ce kan gaba. Wannan matsalar da ke damun mu ta rashin tsaro, Allah Ubangiji ya kai mana ƙarshenta, ya ba mu zaman lafiya in sha Allahu. Sannan kuma duk abin da suka ji mun yi musu lissahi da cewa ɗin za a yi shi, to su kwantar da hankalinsu, abu ne wanda ba a garaje za a yi shi ba, ba yau yau za a yi shi ba. Komi yana kan tsari kuma komi sai Allah ya ƙaddaro. To muna nan muna iyakaci ƙoƙarinmu domin ganin cewa mun yi wannan abun kamar yadda ya dace kuma kamar yadda muka yi mutane alƙawari. A ci gaba da taya mu da addu'a, in sha Allahu abubuwa suna nan tahe, za a zo a yi musu duk abin da ya dace domin jin daɗin rayuwarsu.
To muna godiya.
Na gode.